Nan abin da yasa na tsaya nan na ɗan karanto wannan, saboda akan wannan batu an gina wata mummunar aƙida kuma wadda yanzu muke ganin ta, muke jin ta, duk da cewa ba wai a yanzu aka haife ta ba. Dama aƙidar akwai ta, akwai ta, illa iyaka masu ƙudurce ta suna ɓoye ta ne, ba su so su bayyana ta saboda kada jama'a su watse musu. Amma akwai ta a rubuce, illa iyaka yanzu an samu waɗanda suke 'yan gargar, su suke ganin cewa a duniyar yanzu ana yi wa addinin tawaye, kuma duk abin da ka yi wa musulunci babu abin da zai same ka. Saboda haka suka fito suna bayyana ta ƙarara, ta mutum ya bigi irji ya ce shi Allah ne, ko a ce wani Allah ne. Muna dai ji irin waƙe-waƙen da ake ta yi, ana cewa Shehu Ibrahim Inyass Allah ne. Kuma muna ta inkarin wannan, mu da mun daɗe muna inkarin wannan, ba wai tun yanzu ba, kamar da malamai magabata suka daɗe suna inkarin irin wannan aƙida ta al-hulul ko wahdatul wujud, cewa Allah na iya sauka jikin wani shi ma ya zama Allah, ko kuma wahdatul wujud cewa duk abin da ka gani Allah kawai ka gani, babu wani ba samamme ban da shi, duk wani samamme babu ne, Allah shi kaɗai ne samamme. Saboda haka duk wani abin da ka yarda akwai shi to Allah ne, in kuwa ba Allah ba ne to ba shi. Saboda haka sukan ce duk abin da ka gani kana iya nuna shi ka ce Allah ne. Wannan aƙida ta jima. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya jima yana ya wannan, domin a da can ba a bayyana ta sai ka kai wani matsayi wanda za a ce an baka tarbiya ka har kayi usuli, kayi fana'i, to shikenan a lokacin ne za ka iya cewa kowa Allah ne. To sai ka cewa waɗanda suka san wannan ƴan kaɗan ne, da cewa mun karanta wannan a cikin littafansu tana nan. To cikin irin hujjojin da masu irin wani aƙida suke bayarwa akwai wannan batu na cewa bishiya ma ta ce inni ana Allahu. Idan har bishiya za ta ce inni ana Allahu, to kuma me zai hana shi ɗan adam in shi ma ya isa ba zai ce inni ana Allahu ba? Sai suka yi gini akan waccan ɓatacciyar magana wacce ba ta da tushe, ba ta da asali. Malaman farko duka sun yi sun sa kafa sun shure ta, domin ba nassi ne alqur'ani ya nuna ta ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna ta ba. Wasu ne na ƙoƙarin su ga sun yi watsi da wata sifar Allah subhanahu wataala, su suka kirkiro maganar da molan kansu. Shikenan kuma sai wasu suka ɗauke ta suka kuma ƙara gina wata mummunar aqida da ta fita waɗancan. Su waɗancan ƙoƙari ne suke kawai su kore wa Allah subhanahu wataala sauti, ce Allah baya magana da sauti, shi yasa suka kirkiro waccan. To amma kuma daga baya sai zan an ɗauke ta kuma an yi amfani da ita inda ya fi muni. A bari in karanta mana kaɗan daga cikin maganganun shi Sheikh Ibrahim Inyas don a san cewa daga ina abin yake. A cikin littafinsa Jawahirur Rasail, a juz'i na 2 shafi na 60, yana cewa walakin li hadhihi al-kalima qishrun wa lubbun. Yana nufin kalmar la ilaha illallah. Yace kalmar la ilaha illallah tana da bawo, tana da kuma asalin dan cikin wanda shine abincin na gaske. Yace wala halubbul lubbi, sannan shi ma dan cikin akwai ɗansa. Alqishru tauhidul amma, ya ce bawon shine tauhidin gama garin jama'a. Duk abin da aka ce bawo ba shi da wani cikakken amfani a ganin mutane, saboda in sun baye yarwa suke yi. Duk da cewa bawo a jikin abin da yana da amfani, Allah bai halicci wani abu mara amfani ba. Bawo a jikin lemun zaki yana da amfani, don aka cire shi aka bashi zai saurin lalacewa, amma inda bawon shi zai zauna. To amma dai an san cewa da zarar ka cire bawon lemu ko bayan bawon ayaba, jefarwa kake yi. Me kake so ka ci shine ayabar ita kanta. To ya ce wannan tauhidi na gama gari kamar bawo yake. Yace shine la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ja'a fil qur'ani, ya ce alqur'ani akwai la ilaha illallah. Haka nan ya ce wa hadha fi haqqi man gaba anillahi tabaaraka wa ta'ala. Yace wannan mai cewa la ilaha illallah shine wanda baya tare da Allah subhanahu wa ta'ala, wato baya ganin Allah, baya halar Allah, ba ta halararsa, Allah baya halararsa. Yace li anna Allah ta'ala laysa bighaibin, Allah kuma ba mai giyabi ba ne, baya buya. Balil ghaibu anta, kai ne ka faku, amma Allah shi bai faku ba. Anta faqat, kai kadai ne ka faku.
Wa idza dawama sayra, idan bawa ya ci gaba da tafiya, wa qasada Allah tabaaraka wa ta'ala, ya nufi Allah tabaaraka wa ta'ala, yasilu ila maqamil huduri ma Allah. Yace to zai kai matsayin wato halartowa gaban Allah, ya zama kamar gashi ga Allah, fa yukhatibuhu, yayi magana da shi, kama yukhatibuhu fi salati, kamar yadda yake magana da shi a sallah, ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa. Yanzu yana fuskantar da magana zuwa ga Allah kamar gashi gashi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace yasilu ila maqami la ilaha illa anta, to ya kai matsayin la ilaha illa anta, domin yanzu ya kai matsayin yana halarto Ubangiji a gabansa. Wa hadha aidan warada fil Qur'an, ya ce wannan ma ya zo al-Qur'ani, la ilaha illa anta. Wa idha wasala as-sayra, idan ya ci gaba da tafiya, hatta faniya fi zati, har yayi fana'i cikin zatin Allah, la yajidu dharra illa la ilaha illa ana, to ba zai ga komai ba ko da ƙwayar zarra, sai dai ya riƙa jin la ilaha illa ana. To ya dawo yanzu la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana warada fil Qur'an, ya ce wannan ya zo a cikin Alqur'ani. Yace wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana. Yace abu ne bako ko abin mamaki ne mutum ya ji dan uwansa yana cewa la ilaha illa ana. Yace yazunnu anna hadha al-insan yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi. Idan ya ji wani yana cewa la ilaha illa ana, sai ya zaci cewa mutumin nan yana da awar shi ma Allah ne. Sai ya ce inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, ya ce Allah ne kawai yake magana bisa harshensa. Wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu minhu, kai ma kamar yadda kake jin maganar nan haka shi ma yake jin ta, amma ba shi ke maganar ba. Wato idan mutum ya riƙa cikin tauhidin, to zai dawo yana cewa la ilaha illa ana. Ana zaune sai ce la ilaha illa ana. Yace to ba shi kai za ka yi mamakin kamar yana cewa shi Allah ne, shi ba shi ke cewa Allah ba ne, Allah ne ke magana akan harshensa, shi ma jin magana yake kawai, amma ba shi ke yin ta ba. Yace wa laysa huwa almutakallim, ya ce ba shi ke maganar ba. Wallahu almutakallimu li Musa bi lisani shajara, ya ce Allah da yayi magana da Musa da harshen bishiya, innani ana Allahu, in kana yaqdiru an yantiqa bi lisani shajara, in dai Allah na iya magana da harshen bishiya ta kulu ta ce innani ana Allahu, fa huwa qadirun ala an yantiqa bi lisani adamiyyin, to zai iya furici da harshen dan adam shi ma ya ce innani ana Allahu. Wa idza hasala al-fana'u, idan mutum yayi fana'i ya kai ga wannan martaba ta fana'i, Arafa al-abdu an la shay'a illa Allah tabaaraka wa ta'ala, illa Allah tabaaraka wa ta'ala, to a lokacin bawa zai san cewa ba komai sai Allah. Fa hunaka at-tauhidul khalis, ya ce to wannan shine tauhidi tsantsa, alladhi huwa matlabur rijal, shine abin da maza ke nema su kai gare shi. To wannan magana yayi kwatankwacin ta a cikin wata hudubar sa mai suna Tawsi'atul Ilmi wal Irfan li Shuyukh wa Shubban, a cikin shafi na 6 zuwa na 8, yake cewa ma'ana hadhihi al-kalima, ya ce ma'anar kalmar la ilaha illallah tana nufin la ma'budu bi haqqin siwa Allah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa kullu hadha ashara ilayhi al-Qur'an, ya ce wa hadha inda al-amma, wannan cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah wajen gama gari ne, gama gari ke faɗar irin wannan, mu nan duk gama gari ne, don abin da muke faɗa kenan, cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Yace wa inda muridina, amma masu waɗanda suke muridai, masu neman isa ga Allah, la maqsuda bi haqqin siwa Allah, su a gurin su babu abin nufi da gaskiya sai Allah. Wa indal wasilina, to amma wanda suka yi wusuli, su muridai su ne wanda suke kan hanya ba su karasa ba, to amma wanda suka karasa suka isa, su kuma a gurin su la ilaha illallah abin da take nufi la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu wani samamme da gaske sai Allah. Ma'ana dukkan samamme da kake gani babu shi, Allah ce Allah kake gani, sai dai in ba samamme, amma in dai samamme ne to ba wannan abu da kake gani ba ne Allah ne. Yace wa kullu hadha ashara ilayhi alquran, ya ce duk wannan martakan alqur'ani ya nuna su. Akwai mataki na gama gari mu kenan, akwai mataki na muridai, su ne waɗanda sun kama hanya ba su kai ba, akwai mataki wanda suka isa. Yace duk alqur'ani ya zo da shi, dan alqur'ani ya zo ashara ilaihi a martabatul amma, ashara ilaihi la ilaha illallah, wannan la ilaha illa huwa, ce wannan ita ce martaba ta gama gari. Ce martabatul khassa ashara ilaihi la ilaha illa anta, wannan kuma ita ce ta mutane wanda suke na musamman. Sannan martabatu khassatil khassa, mutane na musamman ko kuma yan ajin tubarkalla waɗanda su sun wuce ma kowa, to ita kuma su ne la ilaha illa ana.
Yace qara'ana fil qur'ani, mun karanta alqur'ani, la ilaha illa huwa, qara'ana fil qur'ani la ilaha illa anta, qara'ana fil qur'ani la ilaha illa ana. Yace duk wannan abubuwa mun karanta su alqur'ani. Fal ghaibu, wanda baya nan, annahwiyuna yushiruna ilaihi bi huwa, shi suke malaman nahwu ke ishara zuwa gare shi da huwa, shi baya nan kenan. Wal hadir, wanda yake nan kuma, yushiruna ilaihi bi anta, sai su ce da shi anta. Sannan almutakallimu yushiru bi ana, shi kuma wanda yake mai magana ya ishara zuwa ga kansa da ana. Yace wa Musa alaihi salam, Musa alaihi salam sami'a shajaratan tatakallamu, ya ce yaji bishiya na magana, taqulu inni ana Allahu la ilaha illa ana, bishiyar na cewa ni ne Allah, babu abin bauta da gaskiya sai ni. Ash-shajaratu laysat hiya Allah, ya ce shajara ba ita ce Allah ba. Ash-shajaratu la tatakallam, shajara bishiya ba ita ke magana ba. Inna Allah takallama ala lisani shajara, Allah ne ke magana akan harshen wannan bishiya. Hal al-qadiru alladhi yaqdiru an yatakallama ala lisani shajara, shin mai iko wanda yake da damar yayi magana akan harshen bishiya, ya ƙulu ya ce ana Allahu, ya ce ni ne Allah, amma ka ji bishiya ke faɗa. Hal ajizun an yatakallama ala lisani insanin natiq, ya ce to zai kasa magana akan harshen mutumin da yake firici? Fa yaqulu ala lisanihi ana Allah, ya ce a bisa harshen sa ni ne Allah. Yace idza ghaba al-abdu an kulli al-mawjudati, wato yana nufin idan har Allah zai iya ce a bisa harshen bishiya ya ce ana Allah, to dan me zai kasa faɗa akan harshen mutum? Ai mutum ya fi bishiya. Don haka dan me ne ba za ka ji mutum yana cewa ni Allah ne ba, tunda har bishiya ta ita ma ta ce ni Allah ne. Kuma idan ka ji ya ce shi Allah ne, kakka wato hankalinka ya tashi, kawai ka ɗauka ba shi ke magana ba, Allah ne ke magana. Shi yasa ɗayansu idan ya shaƙi iska sai ya ce subhani subhani ma a'zama sha'ani, subhani haka haka in ya shaƙi iska abin da zai faɗa kenan, tsarki ya tabbata gare ni. In aka matsa masa sai ya ce ba shi ke faɗa ba, Allah ne ke faɗa. Yace idza ghaba al-abdu an kulli al-mawjudati wa tajalla al-haqqu fihi, idan bawa ya faku ga barin dukkan wani samamman abu kuma Ubangiji yayi tajalli a cikin sa, wa sara lisanuhu alladhi yantiqu bihi, ya zama Allah ya zama shine harshen sa da yake firici da shi, wa yadahu allati yabtushu biha, kuma ya zan shine hannunsa da yake damka da ita, wa sam'ahu alladhi yasma'u biha, ya zan shine jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yabsuru biha, shine ganinsa da yake gani da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, yazan shine kafarsa da yake tafiya da ita. Allahu yantiqu ala lisani hadha, to Allah zai iya firici akan harshen irin wannan, wato in ya zan waliyi, babban waliyi, yana ishara zuwa ga hadisin man adali waliyan, wanda malamai sun yi fassararsa, sun yi bayanin abin da ake nufi da wannan jumloli da suke cikin hadisin. Aka duba Ibn Rajab a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam da littafin Fathul Bari da kuma Ibn Hajar a cikin duk sun yi maganar abin da hadisin yake nufi, gabanin su Ibn Taymiyyah da sauransu. Babu wanda ya fassara shi da cewa mutum zai kai matakin da zai ce shi Allah ne, babu wanda ya fassara shi da wannan. Sun fassara wato gani da ganin Allah ko ji da jin Allah cewa za wato idan mutum ya kai wannan mataki ba zai yadda ya ga abin da Allah bai yadda ya gani ba, ba zai yadda ya amfani da jinsa ba ya saurari abin da aka haramta masa ya ji, ba zai ɗau ƙafa sai ya je inda aka haramta masa zuwa ba, ba zai ɗauki hannunsa ya yi amfani da shi ko ya ɗauki abin da bai halatta ba. Wannan shine abin da ake nufi, ma'ana bawa ya kai gaya wajen tsoron Allah da bautarsa, amma ba ana nufin ya kai matakin da zai ce shi ana Allahu ba. A cikin jama'a ana zaune lafiya kawai a ji ya ɗaga murya yana ni ne Allah, ni ne Allah. Ba a taɓa samun wannan cikin sahabbai ba. Duk walittaka kuma tana bayan ta sahabbai. In ka cire annabawa da manzanni to babu wata al'umma kuma babu wani mai matsayi kamar na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa jin sayyidina Abubakar ya taɓa cewa shi Allah ne ba, ana Allahu, ko a ji Sayyidina Umar a ce gashi yau ya taɓa cewa ana Allahu, ko Sayyidina Uthman ko Sayyidina Ali da sauran al'asharatul mubashirin bil janna. To waye kuma zai zo daga baya da awar shi zai kai wani matakin da zai faɗa abin da su ba su iya faɗa ba, kuma ya zan gaskiya ya faɗa. To yake cewa Shine zai riƙa cewa ya Allahu yantiqu ala lisani hadha, to Allah zai yi firici, zai riƙa firici a harshen mutumin nan, innani ana Allah. Yace laysa al-insan huwa al-mutakallim, kakkaza ta mutumin shike magana. Laysa al-insan huwa Allah, kakkaza mutumin shine Allah, innama Allah huwa al-mutakallim, Allah shike magana. Sai ya ce wa hadha ghayatu tauhid, wannan shine makurar tauhidi. To ai kaga a nan ne ake ƙara hangiza wasu. To an ce wannan shine makurar tauhidi, waye zai so bai kai kurewa ba a tauhidin Allah? Saboda haka sai shi ma ya ji cewa ai ya kai matakin, saboda haka sai ya fito na cewa shi ma Allah ne. Wa man wasala ila hadha al-maqam bari'a min ash-shirki tamaman. Ce to wanda ya kai wannan matsayi to shine ya kuɓuta daga shirka gaba ɗaya. Waye ba zai so ya kuɓuta daga shirka ba? Babu. Dukkan mu nan mun tsane shirka, babu ma mu santa. To an ce mana wannan shine zai sa ka kuɓuta daga shirka. Kaga kenan an ingiza mai kan turuwa. Saboda kowa zai ƙoƙarin ya ga ya je gun shehin sai ya nuna masa ya ake kaiwa ga wannan matsayi don in kuɓuta daga shirka. Don Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya gafarta ai masa shirka. Yace wa qabla hada, ya ce gabanin ya kai wannan matsayi na cewa shi Allah ne, na ya riƙa cewa shi Allah ne, abdun lam yakhlus min ash-shirki, ya ce to bawa ne da bai kuɓuta daga shirka ba. Wato duk a zaman mu nan tunda ba mu kai matakin da za mu ce ana Allahu ba ko innani ana Allahu, to ba mu kuɓuta daga shirka ba. Wa mahma baqiya min ash-shirki, to matakar akwai wani abu na shirka tare da mutum kuwa, fa thamma hijabun bainal abdi wa bainal Allah, to akwai shamaki tsakaninsa da Allah. Matukar baka kawar da wannan shirkar ba, ka kai gayar tauhidi, to tsakaninka da Allah akwai shamaki. Wa ma dama hijabun, matuƙar kuma akwai shamaki tsakaninka da Allah, fa samma azabun, to akwai azaba. Ya kawo aya kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Allah da yake cewa kafirai a wannan rana ababan tsarewa ne ga barin ganin ubangijinsu, kuma sannan su masu shiga wutar jahannama ne su kuna da ita. To kaga a bisa wannan maganar, kaga ita maganar asalinta an gina ta akan wani rusasshen abu wanda ba shi da tushe, shi yasa muka fara magana a kansa kafin bi wannan maganar. To irin waɗannan maganganu suna nan, wannan kaɗan ne, akwai wanda suka fi su muni. To amma dai waɗannan su suke da alaƙa da tafsirin ayanmu, shi yasa na tsaya a kansu. To waɗannan maganganu suna nan, kuma su suke ziga waɗansu matasa da suka yarda da abin, suka kuma ɗauki shi mai maganar a matsayin wani wanda suna ga ba zai yi kuskure ba. Saboda haka suke ɗabbaka abin da ya faɗa a kansa, sannan su ɗabbaka a kan kawunansu. Saboda haka duk abin da kuke ji suna faɗa na zagin Allah da zagin addinin da cewa Allah an haifi abin nan, Allah ba abin nan shehi ba a haife shi ba, bai haifa ba, ko Allah kanin sa ne, ko wani abu irin wannan, ko Allah ya gaza, duk suna yi ne akan ba wai su suke yi ba, su sun yi fana'i. Saboda haka Allah ne da kansa yake waɗannan maganganu. To saboda haka in ba an fito an faɗi gaskiyar inda abin yake ba, dan a ce za a magance abin da nuku-nuku, ba zai yiwu ba. Dole ne a faɗi cewa wannan abu ga tushensa, saboda haka shi tushen ya kamata a tumɓuke shi wannan abu daga inda ya fito, kuma wannan abu ba gaskiya ba ne, kuma wanda ya faɗi shi bai faɗi gaskiya ba. Saboda haka maganar Allah ce, ba bishiya ce ke magana ba. Shi ya ce Annabi Musa alaihi salam, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Lalle ni ne Allah, babu abun bauta da gaskiya sai ni, sai ka bauta mun. Annabi Musa alaihi salam ba zai ji bishiya tana cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni kuma ya miƙa wuya yadda ba, tare da ya guje wa Fir'auna mai cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Fir'auna mutum ne mai mulki wanda yake ji a lokacinsa ya isa, amma Annabi Musa alaihi salam ya yi fancakali da da'awarsa, saboda da'awa ce da aka gina ta akan ƙarya zunzurutunta, cewa akwai wani abin bauta banda Allah. To a ce ya gudu ya bar wannan, kuma ya zo yanzu bishiya ce ga ni ne Allah ka bauta mun, kuma Annabi Musa alaihi salam ya karɓi maganarta. Ai kaga abin da ba zai yiwu ba kenan. Don haka magana ce ta Allah. Shi yasa ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka akan mutane da manzanci na da kuma magana ta.
Saboda maganar ta Allah ce, ba ta bishiya bace, cewa aqimis salata li dhikri, ka tsayar da.